Ko barkanku da zuwa. Kuna lafiya? Ya gajiya gida? Kun zo lafiya ba? Daga ina kuka zo mana? Na? Cikin Jos ne ko?
Wuraren Gindiri.
Ok, can.
Ƙauyukan Gindiri.
Ok, Gindiri can gefen Wase kenan ko?
Za a cimma garin Mangu.
Ok, Lango. Ok, gefen su Mangu kenan. Allah ya taimaka. Na'am. Shi kai menene sunanka? To menene ke tafe da ku? Na'am. Na'am. Na'am.
Da na bi ta sai na samu wannan yaron.
Eh.
Shi ne ke tare da ita.
Na'am.
Yaron ne ya ce shi ya kama ta. Da ya kama ta sai ya ba wannan.
Na'am.
Wannan sai ya kama ya ce ba wata tsohuwa.
Na'am.
To jiya sai na samu na je garin. Ina zuwa garin sai na samu da na samu wannan sai wannan ya bayani.
Na'am.
Da ya bayani sai ce tsohuwar tana gida yanzu a kwance a gindin itace. Sai na ce to mu tashi mu tafi. Za mu tashi mu tafi kawai sai matan nawa ta faɗi.
Na'am.
Kamar za su cire mata rai haka suna kwanta.
Eh.
Da ƙyar dai muka sa yaran nan har suka yi suka kwantar da abin da sai muka tashi muka je ƙauyen. Muna zuwa ƙauyen sai na je na samu sarkin garin.
Eh, shi sarki mai anguwan garin.
Mai anguwa, ce mishi to ga abin da ya kawo ni.
Na'am.
Da na gaya mara haka sai ya ce min to bari ya shiga ya kira mijin. Da ya kira mijin shi ne na gaya mishi ga abin da ya kawo ni.
Na'am.
Shi ne ya ce to shi ma bari ya je dawo, sai ya dawo sai muka jera tare.
Na'am.
To da muka je gidan sai aka sa musu musantawa a ciki. Matan ta ce sam bata ma san yaran ba. Ita ba abin da ta taɓa yi haka.
Na'am.
Shi ne na ce to insha Allah dai in ba ki yadda ba akwai inda zan je.
Na'am.
Saboda ni ma inda zan je ba wai na taɓa sanin wajen ba ne.
Na'am.
Amma ina gani a TikTok, amma insha Allah ko da bincike zan je san wajen.
Insha Allah.
To abin da ya kawo mu kenan.
Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
So kai me sunanka? Eh? Sunanka wane?
Anas.
Muna zuwa meeting.
Ka buɗe baki kai magana. Kuna zuwa ina?
Muna zuwa meeting.
Kuna zuwa meeting.
Eh.
Da kai da wa kuke zuwa?
Da kakan.
Da waye kuma?
Da Klishak ɗin gashi nan.
Wane?
Da Klishak gashi nan.
Sunan shi wane?
Klishak.
Filisha.
Clean sharp, clean sharp.
Ok, Kilinsha. Sunanka Kilinsha. To, da kai ma kana fita ko baka fita? Eh? Kana fita. To, me yasa, me ya faru wadda ko ka kama mahaifiyanka? Ya aka yi ka kama mamanka? Ko ba mamanka ne ka kama ta ba?
Eh.
Na?
Eh.
Ka bani labari, ina tambayanka.
Wani rana ne na ga Klishak yana cin gyaɗa.
Eh. Eh.
Sai na ce mishi ya san mun. Sai da ya san mun shine wani rana ya zo mun ya ce wai in biya shi gyaɗan shi. Sai na ce mishi gyaɗan da ka riga da ka biya ni.
Na.
Yanzu a ina zan samu gyaɗa in biya ka? Sai ya ce in bani da gyaɗa in ba da mamana.
Na.
Sai na ce mishi ya zan yi in ba da mamana? Sai na ce mishi to na ba da mamana. Shine da ya yi tsalle sai ya dawo tsuntsu ya tafi. Da ya dawo shine ya ce mun wai mamanka nan bata yi ba. Sai wani rana 'yar uwan mamana ta kira ni ta ce wai babana ya ce wai zan zo Abuja.
Maman shi bata yi ba, bata yi mishi nama ba ko kitse? Ok, mahaifiyanka kenan.
Eh.
Na'am, to na'am, ina jin bayani. Bata yi ba.
Sai da 'yar uwan mamana ta kira ni sai ta ce mun wai babana ya ce zan zo Abuja. Sai da na faɗa ma Klishak babana ya ce zan zo Abuja, sai mamana ta zo. Da ta zo za ta ɗauke ni. Shine na ce ma Klishak mamana ta zo za ta ɗauke ni yau. Kuma zan je Abuja yau. Ina da wani mama a wurin.
Na'am.
Shine da za mu tafi. Shine na ce musu yau ne fa za mu tafi kuma yau ne ta mun shiri kuma yau za mu tafi.
Eh.
Shine na ce musu su ta bibiya na a baya. Sai da muka iso sai suka ganta sai suka ce mun wai wannan ne ita ne ko? Sai na ce musu eh. Sai su ce mun dama haka suke so wanda wanda take son ka.
Shi wannan maganan kuna Ina zuwa tukun, kuna magana ne a idon maita ko kuma kirikiri kamar yadda muke da kai?
A idon maita.
Na?
A idon maita.
Baki mana Anas.
Buɗe baki kai magana.
A idon maita.
Kuna magana a idon maita ne ko kirikiri kuke magana?
A idon maita.
Kuna magana da idon maita ne, na'am.
Eh.
Kake ba su amsa.
Eh.
To kuma sai ya shine ka kama ka ba su maman ko baka ba su ba?
Na ba su.
To me yasa ka ba da mamanka? Yanzu kai ka yarda ka ba da mamanka, yanzu a kashe ta kenan? Ko kuma me manufanka?
Eh.
Eh?
Eh.
A kashe ta? Ka yarda a kashe ta? Ka daga ido ka kalle ni, ka yarda a kashe ta ko kuma kar a kashe ta? Eh?
A'a.
Ka ce in a kashe ta ko kuma kar a kashe ta? Yanzu an kashe mamanka, kai za ka zauna a duniya, za ka yi mai?
Ya ba da amsa sa.
Bai ba da maman shi ba.
Tambayar nan da kai ya ce a kashe ta.
Eh, a'a, ai shi ne ba.
Bai ba da wani kai.
Ya yanzu an kawo inda za an bin ya fi ƙarfin shi ai. To wato baka bayar wanda ta haife ka ba, kuma sai ka ɗauki wata ne ka bayar. Ah, yanzu da ka kama baka kama mamanka ba, wane ne ka kama ka bashi?
Na ba da matan babana.
Ka ba da matan babanka, mama na da daɗi kenan. A'a. To mama na da daɗi, baka ba da mamanka ba kuma sai ka kama matan babanka. Wane ne a cikin matan baban wanda anan? Wane ne wanda ka kama? Wanne ne a cikin wanda ka kama?
Ga ta can.
Ina take? Ka nuna ta mana.
Ga ta can.
Wanne a ciki?
Wancan wanda ta riƙe waya.
Ita wannan ke kenan ko?
Eh.
To yanzu ka kama ka bayar. Wane ne da ka kama ka ba mu waye?
Na ba ma Kilishak.
Na?
Na ba ma Kilishak ɗin gashi.
Kilisha, kai an kama an baka, da gaske ne? Haka ne, da aka kama sai aka baka. To kai kuma da ka kama kuma, to me za ka yi? Na guruwan yake? Ka ajiye shi a ina?
Aka kama aka ba mu sai na ba mu.
Na?
Kakan.
Kakanka?
Eh.
To, hai, wannan rigima na to Allah ya kiyaye. To abin da ya faru shine da aka kama, kai kace mishi ya baka, kuma da ya baka kai kuma sai ka kama sai ka ba ma kakanka. To yanzu kurwan yana ina?
Yana wuri, yana inda muke cin maita.
To me yasa kuke azabtar da ita, kuna sa ta ta suma, kuna azabtar da ita? Ɗaurin me kuka mata? Igiya mota nawa kuka ɗaura ta da shi?
Igiyan da mu muka ɗora.
Eh.
Muka ɗora bai kai mota ba.
Bai kai mota ba da kuka ɗaura ta. To me kai kake zama da daddare?
Nake zama, ina iya zama tsuntsu.
Kana zama tsuntsu da me?
Sannan kuma ina iya zama dabba.
Na?
Ina iya zama dabba.
Dabba, wani irin dabba kake zama da daddare?
Ina iya zama akuya.
Akuya. Da me kuma?
Akuya da kare.
Da kare?
Eh.
Duka kana iya zama. Shi maitan naka guda nawa ne? Na gargajiya ne ko na secret society ne?
Na gargajiya.
Na gargajiya ne. To me yasa ka bashi kuma kace ya ba da ba maman shi? Shi kuma ya ƙi ya ba da maman shi, uwa na da daɗi, sai ba da kishiyan maman shi. Yanzu wannan abin da kuka yi, A'a.
Kishiyanta ba ne ba.
To ku yanzu wannan abin da kuka yi ya yi kyau kenan. Kai kuma me kake zama da daddare?
Ina zama tsuntsu.
Na?
Ina zama tsuntsu.
Kai ma tsuntsu kake zama. Idon ka fa guda nawa ne?
Guda uku.
Guda uku. Kai fa idon ka nawa?
Ina guda huɗu ne.
Eh?
Na guda huɗu ne.
Ina da ina kake gani?
Gaba da baya.
Gaba da ba. Ko ina fitila. Ai ka ji abin kamar tatsuniya. Ya ce gaba da baya kake gani, gaba da baya kake gani. In ana zuwa ta baya yanzu kana gani. Eh? Ta gaba ma kana gani. Yanzu gaba ɗaya nan kana ganin hanjinsu kenan. Ka gaya min gaskiya, kana ganin hanjinsu ko baka gani?
Da daddare ne.
Da daddare ne kake gani, amma da rana baka ganin hanji. To Allah ya kiyaye. Yanzu dai ku dai yanzu za ku kunce ta ko ba za ku kunce ta ba?
Za mu kunce.
Eh?
Za mu kunce.
Ko dai a barta ta mutu kawai?
A'a.
A to tunda ba dan an kawo ku ba, ai ba za ku kunce ba ai. Ai ba ku ne ku kunce ba. Su yanzu madan suman ki so nawa?
Sa.
Eh.
Yadda abun yake mun.
Ya aka yi kika samu lamarin yadda yake miki? Na'am, ina ji.
Yadda abin ya fara mun, bari inda ya ce wa ya ba su ni, that's kamar 6 months kenan yanzu. So abin ya fara mun, zan dinga jin jiri, zan ji numfashi nan na struggling da numfashi na. Sannan ina yin wani irin bleeding. So wannan bleeding din daga baya ne.
Na jini na al'ada ke, na'am.
Yawa, wasu ce sun cire cikin biyu kuma da gaskiya ne. So abin da ya faru shine da na zo abin ciwo na yanzu daban, an jima daban, kai idan kan na ya fara mun surgery sai na sha guda huɗu, ba zai ma zama kamar na sha ba.
Ai dole ai suna sa kusa ne ai. Wani irin kusa kuke ɗau sa mata kai?
Zan ji ana buga mun abun.
Kusa kuke sa mata ko giya ne kuke ɗaurewa?
Ana sa kusa.
Eh?
Kusa.
Kin ji ba?
Kwarai.
Kusa kuke sa mata. To laifin me take muku kuna sa mata kusa? Kai na ciwo. Ina jin bayanin ki nan.
Sai abun dai na yau daban, na gobe daban. Wannan yaron already ina da wani abu haka zan ga abu a mafarki.
Baiwa kenan, na'am.
Yawwa. Sai na zo na da confronting wannan yaro, na ce mishi, "Anas, ban yarda da kai ba." Sai yana nuna min shi ba kuma na nuna mishi barin gaya maka ba kanka ba ne, ni ina yi mafarki bai zama ba ma mafarki ba, saboda zan ga abu kamar an jika ni ne. Zan ga haske na tashi a mafarki, a wannan hasken zan ga duk abin da ke damuna.
Yake faru. Na'am.
So inda abin ya fara, ina ta asibiti, na yi scanning ya kai kala shida ko bakwai. Har na yi transvaginal scan, na yi anti-cancer scan, na yi cervical cancer. Duka don yanayin jinin zan nuna maka don kai malamin kai ma
Ba abin da ban sani ba, gaskiya ne, in dai akan irin wannan aiki.
Sai na je wurin mai gidana. Da na je wurin mijina sai na yi mafarkin wannan yaron. A mafarkin wai an ɗaɗɗaure ni.
Subhanallah.
Da na buɗe ido a mafarkin, irin in mutum ya tsaya kanka, ka san ko idon ka rufe ne zaka ji mutum.
Ba sosai kuwa.
Da na buɗe ido a mafarkin sai na gan wannan yaron Anas kenan da wani wuka mai walƙiya.
Tun kafin hakan, na'am.
Eh, dama a rashin lafiyan dai ban san don ina shan magani, maganin ba kai.
To na asiri ne.
Ashe na karɓi magani sai ya ɗauka magani. Akwai ran da na tashi kamin yi tafiya sai zan sha magani, sai na ga maganin na lalata. Ni ban san yadda ake lalata magani ba, ban taɓa ma jin labarin yadda ake lalata magani.
Ai suna ɓata magani.
Sai na ce mishi, "Anas,"
Sai dai ba ko na kowa ne suke yin ɓata.
ka ji magana nasa.
Na'am, ina ji.
Sai na ce, "Anas," ya ce, sai na ce maganin nan ba zan sha shi ba. Wai don me? Na ce an bata maganin. Sai ya ce yana na san an bata. Sai na ce ni dai kawai na ji a raina ko na sha ba zai aiki ba. Sa to God glory, maganan gaskiya ne. Sai da na je Imo wurin baban, sai yake ce min wai don maganin nan ba za ki sha shi ba ne, ki sha maganin nan mana. Ke lalura na damun ki. Sai na mishi, kaga maganin nan ina dai shan shi ne kawai kar ya zama kamar ban sha ba, amma na san na sha a banza ne. Sai mai gida ne ya ce, "Me yasa kin faɗa haka?" Sai na ce ni kawai shi ya san hakan, ko a wurin aiki ko na gaya mishi abu, abun haka yake faruwa.
Baiwa ne ai. Kowa da nashi irin baiwa.
Ko na promotion dai gashi da ran shi. Sai mai gida na ne ya ce, sai na mishi to bari dai in sha.
Shi ma babban hukuma ne, police ne. Amma ya sa ya zo da farin kaya mijin naki.
Sai na ce bari in
Na'am. Eh, ina ji.
Na bushe. Sai na ce dai
Yanzu abin da za a yi, kina ji ba? A yanzu dogon bayanin kina ji ko?
To inda ya kai wurin maganin, sai na zo na tambayi yaro nan game da mafarkin. A mafarkin sai ya ce mu shi abin da ya sa yana sai kashe ni, saboda duk abin da nake mishi da kuɗin baban shi ne nake yi. Kuma da maman shi tana nan the same thing za ta yi, saboda ai abin da nake mishi ba daga gidan baba na ka kuɗin ba. Kuma shi kamin ya kashe ni sai na bashi duka kuɗin da ke hannuna. Mishi transfer ɗin duka kuɗin da ke account ɗina. Saboda a mafarkin ya A mafarkin ya zo min ya ɗan girma fiye da haka.
Yaro ƙarami haka.
Sai nake ce mishi, "Anas, me ban maka ba a duniya da zaka kashe ni?" Sai ya ce ma mafarkin ai shi bai taɓa kaunana ba.
Subhanallah.
Kuma duk abin da nake ce na mishi da kuɗin baban shi ne, kuma yau ba zan kwana a duniya ba, kuma na san me yasa zai kashe ni. Na ce a wai zai biya nama ne da ni, naman maitaci ne biya bashi.
Subhanallah, ya ci bashi.
Sai na farka da salati, sai gari ya waye, sai na gaya ma wannan, na ce kai na yi mafarki fa akan Anas jiya. Da ya tambaye ni mene, na san irin tsanan da ke tsakanin shi da yaron, sai na juya magana. Kana ji, da na juya magana sai na dawo gida, sai na tambaye Anas, na ce Anas, ya ce, na ce akwai, na ce Anas, ya ce, na ce akwai wani mafarkin da na yi. Kuma mafarki bai taɓa zama min karya ba. Kuma akwai wannan mafarkin zan yi tafi sansan da kai, amma ka gaya mun menene abin da ya sa ka attacking ɗina. Sai musu da ya je, sai ya je ce musu wai shi duk abin da ya yi a gidan nan ya bata maganin, ni na ji in ya dawo makaranta zan ce mishi yana warin nama.
Ya ɓata maganin farko, na ce mishi an ɓata. Ya ɓata na biyu, na ce mishi an ɓata. In ya dawo wani lokaci sai ce yana warin nama. Kuma na tambaye matan yayan mijina, sai ta ce ita bata ji warin ba. Da ta tun tana cewa bata ji ba, sai na ƙyale. So akwai lokacin nan ya zo kusa da ni, sun ce ni ka tashi mun da wannan warin ka da ban san kanshi ba. Ashe maganar da nake gaya ma yaron nan gaskiya ne.
Ya san abin da yake akwai.
Ya sani.
Baiwa ne.
Duk maganin da na kawo sai ya ɗauka ya kai musu. Sa da na gaji shan magani, na yi scanning. Akwai ran da kanuwa na ta zo muka je siyan magani, sai mata mai Reality Pharmacy Store a Suleja ta ce, "Madam, don't ever come here to buy medicine again. This your sickness is not a physical sickness, it's a spiritual battle. You have taken drugs more than 100,000. You have gone to different scanning. Some of the drugs you do return them to us and we buy it as wholesale because you tell us that you did not see any outcome." Ya ce ba baban ce wani na karɓi magani, wai shi yana taya ni sa ruwan wankan magani saboda yana dariya, ya san na sha banza ne.
Mutane ba su da kirki. Allah ya kiyaye. Ya yanzu dai abin da nake so da ina sa takaita maganar sakamakon ba lokaci. Kuma dukan mu mun gaji, kuma tun jiya, jiya ne ko zo ko yau? Kun zo jiya ƙarfe nawa kuka shigo?
Ko 10 dare.
Ok, 11 na dare ba ku ganni ba kuma sai yanzu. Yake jama'a sun yawa ƙwarai, to ku yi haƙuri.
So yaron nan kame ya yarda mun, sai da na kama shi na mai wani mugun duka.
A'a, yanzu abin da za a yi A yanzu abin da muke so short shine, a shi kaka ne muke so mu tambaye ki.
saboda yana gudu ya bar gida.
A kaka, to kin san duka ba za mu taru mu zama ɗaya ba. Kuma duka wannan abu muna yin shi ne lillahi wa rasuli. Saboda yau ba zai yiwu abin da ba ki da shi mu ce kina da shi ba. Kuma ba zai yiwu abin da kike da shi mu ce ba ki da shi ba. Saboda duk mutumin da Allah ya baka baiwa, to ya kamata jama'a su amfana da baiwa. Saboda duk ran da aka ce baka nan, to za ka samu mai maka addu'a tun daga duniya har zuwa komawanka. To idan kuma yau aka ce yau ka zama cewa mai zalunci.